Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
الوجه الثاني وضوح معجزاته صلى الله عليه وسلم. إن معجزات الرسل كانت بقدر إمام أهل زمانهم وبحسب فن الذي سمى فيه قرنه. فلما
Ce alwajahu sani, fuska ta biyu ta mu'ujiza ta annabi alaihi salam, ya ce tana da fuska biyu. Akwai wato shi alƙur'ani ya ce akwai ɗariƙu balagatihi, sannan wa ɗariƙu nazmihi. Wannan an samu hanyar balagarsa da kuma nazamin shi alƙur'ani, zubinsa da ƙirarsa. A kowane irin juzu'i, tun da ya faɗi cewa yana da kalmomi alƙur'ani sun kai 7,000 da ɗoriya. Wannan ya faɗa ne dangane da fahimtar waɗansu malamai akan menene kalma. Waɗansu sun ce 70,000, waɗansu sun ce 90,000. To shine yake ta cewa ta za a fala adadu, adadin da wancan ya faɗa da wanda wannan ya faɗa da yadda alkur'ani yake ɗauke da kowane harafi yana da tasa ma'anar, kowace kalma tana tasa ma'anar da za ka ɗauke ta ka sa wata ba za ta ba da wato ma'anar da waccan ta bara ba, ba za kuma ta zauna daram kamar yadda wancan ta zauna ba. To da ya gama su ya ce shi alkur'ani mu'ujizar sama ba za ka iya ƙididdige ta ba. Sannan wato takaita abu da tantancewa ba zai iya wato tattare hujjojin alkur'ani ba. Sannan sai ya ƙare da cewa alhadisul warida, hadisan da suka zo daga annabi alaihi salam, wal akhbaru sadira anhu sallallahu alaihi wasallam, da kuma labarai da suka zo dai daga annabi alaihi salam fi hazihil abwab, a cikin wannan wato babi babi na mu'jizar qur'ani, wa amma dalla ala amrihi, da abin da ya nuni a bisa annabtar annabi alaihi salam da kuma ɗaukakar sha'aninsa, mimma asharna ila jumalihi, wanda muka yi nuni a bisa dunkulallensa, ya bulugu na hawan ya kusan kaiwa min haza, wato min hazal qadari, abin da ya faɗa akan hadisan annabi sai ya kai yawan wayancan abin da aka yi magana akan alkur'ani. To sannan sai ya ce alwajhu sani, fuska ta biyu ta balagar ta wato ta mu'jizar annabi alaihi salam ita ce wuduhu mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, bayyanar mu'jizarsa a fili bai tsira da amincin Allah. Fa inna mu'jizatir rusuli alaihimus salatu wassalam, mu'jizar annabawa baki ɗayan su tsira da amincin Allah kare tabbata a gare su, kanar bi qadri himami ahli zamanihim, tana kasancewa ne gwargwadon abin da yake da muhimmanci a wajen mutanen zamaninsu. Himam abu mai muhimmanci a gurin mutanen zamaninsu. Wa bi hasabil fannin lazi sama fihi qarnuhu, da kuma gwargwadon fannin da ya ɗaukaka a cikin wannan ƙarnin. Fannin da ya faskara a ƙarnin shi ya fi kowane fanni, to annabin in ya zo da mu'jiza da wannan yake zuwa.
فلما كان زمن موسى غاية علم أهله سحر بعث إليهم موسى بمعجزة تشبه ما يدعون قدرتهم.
عليه فجاءهم منها ما حرك عادتهم ولم يكن في قدرتهم أبطل سحرهم.
Yawa, sai ce falan ma kana zamanin Musa alaihi salatu wassalamu, yayin da zamanin annan Musa mai tsira da macin Allah ya zama gayatu ilmi ahlihi, wato mafi girman ilimin wannan zamanin na mutanen wannan zamanin as-sihiru, sihiri. To isa ilaihim Musa bi mu'jizatin, sai Allah ya aiko musu annabi Musa alaihi da mu'jiza tushbihu ma yad'una qudratahum alaihi, tai kama da abin da suke da'awar suna da iko a kai. Wannan abin da suke da shi na sihiri suke sarrafa duniya, sai ya zo da abin da ya kama da wannan. Faja'ahum minha ma kharaqa adatahum, sai zo musu da mu'jizar da ma kharaqa adatahum, da ta keta al'ada abin da suka sani. Walam yakun fi qudratihim, bai kuma zama a cikin ikon su ba za su iya ba. Wa abu dala sihirahum, ya kuma lalata sihirinsu. Dan da aka zo kowannen su in ya zo zai ce bi izzati fir'auna. Bayan an yi yarjejena da fir'auna, a inna lana la ajran in kunna lanahanul galibina, za a ba mu lada in muka rinjaye shi. Ya ce na amma innakum laminal muqarrabina, za ku zama makusanta na fada wanda ku za ku faɗa aji. To da aka zo sai suka yi sa'a, har yau har gobe haka Allah yake, duk abin da ya shafe shi in dai ka ba shi girma to sai ya kula ka, sai ya maka alheri. Eh, ko baka gane ba, in dai abu Allah ya shafa to ka ba shi girma to Allah sai ya yi maka alheri saboda girmama shi kai. Gashi suna tare da Fir'auna, amma sai suka ba annabi Musa alaihi salam dama, suka ce imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulkina, ko ka fara jefa ko kuma mu jefa, mun baka zabi. Wannan da suka yi sai Allah ya kallo ne jefa shirya a cikinsu, saboda sun girmama janibin Allah lokacin ba su girmama janibin Fir'auna ba. Ko yau ko gobe duk abin da za ka yi a duniya, in ka samu abin da ya shafi Allah to fara gabatar da shi akan abin da ya shafi duniya, to Allah zai saurare ka kuma zai maka alheri. Da yawan mutum ya zo zai wani abu, in akwai abin da ya shafi Allah a wannan zamanin, masu hankali sukan koma su ce to wane zai ci riba ko zai faɗi? In ya gabatar da abin da ya shafi duniya da mulkin duniya a cikin sha'anin, to ka san ya faɗi. Amma da ya zo ya ce a fara gabatar da kazaman abin da ya shafi Allah, to ka san ya ci. Allah sai ya dube shi, sai ya dubi zuri'arsa ko har ila mulki kiyamati. Allah karimi ne, sai ya ci gaba da yi maka karamci.
وكذلك زمن عيسى.
To da ya zo da wannan ya ce abu ɗala sihirahun, ya ɓata sihirinsa, ana zuwa duk suka jefa nasu. Da suka jefa, ko an ya jefa sanda ko ya jefa igiya, yukhayyalu ilaihim min sihirihim annaha hayyatun tasa. Duk abin khayal ne, kamar yadda abin wato sinima yake, za ka yi ta gina wani gudana. Shi sa da larabci ake kiran sinima khayala, kamar gaske amma ba gaske wani, rufa'ida ne kawai. Suka dinga yin wannan. Annabi Musa alaihi yana sai ya ji tsoro, amma ba tsoron sihiri ba. A waje safi nafsihi khifatan Musa, bai ji tsoron sihirin ba cewa aka kara wataƙila, a'a, Allah ya sani. Ba a yi wa Allah gaba gadi sai mutumin yau da bai san Allah ba. Ƙarfinsa ya isa, duk abin da iso shi yake yi, ba a kai ƙararsa ba kuma wanda zai karɓi ƙarar. Sai ya fahimci idan Allah iso hadda an zo fito na fito, zai iya kau da kansa, masu sihirin su karya shi. Shi ba faɗuwa a gurinsa, in ya janye saƙon ma su sai tafi da su aljanna. Fir'aunan da mutane su fita ba ruwan Allah. Sauran mutane da suke gani ba su san me ya faru ba, shi su sake halaka. To sai ya mai da tsorata, sai Allah ce da shi la takhaf, ba zan maka haka ba, innaka antal a'la, kai ne a sama. Alƙa Musa asahu, yana jefa sandar sai ta zama mucijiya, talqafu ma sana'u, duk sai ta haɗe abin da suka yi.
Ta bi kowanne wani gwambaza, ɓauna, giwa, kome na wannan abun sai ta bi ta haɗe su kaf. Da ta haɗe su, daman an fi siyata ne gurin, irin siyatan nan ce kewayayya aka yi ta buɗaɗɗiya da za a mata kujeru, wannan na kan wannan tare wannan, irin haka suka yi a Manfazu sunan gurin. Shikenan da ta gama sai ta taho rumfar da Fir'auna iki, da ta buɗe baki sai ta gaggaɓe, sai ta gaggaɓa rumfa. Fir'auna ya ga ta taho gaba ɗaya za ta haɗe shi, kaga mulki ya ƙare, in ta haɗe shi ba sai Fir'auna ya miƙe, sake riƙe ta saboda ladan raino, riƙe ta saboda ladan raino. Eh, to ya firgita a guje tashi, taro ya tarwatse. Sai annabi Musa da sai ya kama ta, yana riƙe ta sai ta dawo sanda. To sai Mizan Daka shine shugaban yan daba, to da haka duk inda babba ike babba ne. Sai ce to abu ɗaya za a yi, dai ya cinye mu yanzu, amma ku je ku dubo mun sandar. In kun ga wani guri a jikin sandar ya yi tulluƙuiƙui, to sai mu koma mu sake ɗaura ɗamara mu sake buga da shi, amma ga ta da sandar ta yadda take, to mu bi shi. Ana zuwa suka ga sanda yadda take haka take. To ƙulƙiya saharatu sajidina, sai duk suka faɗi suka yi sujada ga Allah, amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Mun ba da gaskiya da ubangijin talaka. In sun yi shiru sai Fir'auna ya rudi mutane sai ce ni suke nufi, sai suka ce rabbi Musa wa Harun. To Fir'auna sai ce innahu lakabirukum allazi allamakum as-sira. Mugun dan siyasa ne, yana da sharri. Nan da nan sai murtsazance sai ce dan bakin ku ɗaya, ko da ku da shi duk gidan ku ɗaya, shiryo mun kwata gwangwama aka yi, aka shirya mun kitififi za a karya ni. Saboda haka yanzu da ya zo ya wannan na kirawo ku duk bakin ku ɗaya, sai kuka ce ya karya ku dan a tafi mun da mulki. Sai ce to ku sani, la uqadda anna aydiyakum min khilafin wa arjulakum min aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhli. Kowanne zan yake masa hannun dama kafar hagu, kuma in gicciye shi a kututturen dabino. Su 450. Hakan kuma yayi, suna yana yi sai suka ce da shi la daira, bai bi mu damu ba kuma zai cuce mu ba, faqad ma anta qadi, duk abin da za ka yi ba wannan ba ma ka yi, inna ma taqdi hazihi alhayatar duniya, iya wannan duniya kake da hukunci, in mun mutu ba abin da za ka yi daga wannan, ba abin da za ka yi. Sau da Fir'auna sai da ya bi ko ne yanke masa hannun dama, kafar hagu, ya tsire su 450 gaba ɗaya. Suka ce Allah ka hore mana haƙuri. Hakan aka sai ya tsaye da wannan da abin ya fantsama za a yi wa mulkin tawa, yana haka ya ce ƙara jin magana kuwa sai kowa tsaya cik, kowa tsaya cik, duk ya karya abubuwa. To a nan ne bala'i ya faɗa masa. Me bala'in shine sai annan wasu sai masa addu'a, sai ce rabbana innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan rabbana liyadillu an sabilik. Sai ce rabbana timis ala amwalihim wa shiddud ala qulubihim. Sai ce muguwar addu'a, wa shiddud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alima. Shikenan ya gama da Fir'auna haba har abada da shi da al'ummarsa. Yana talauci ifada sai rufe zuciyar Fir'auna. Bai tashi ankara ba sai da aka dilmiya shi a ruwa ya faɗin shi dago da shi sai ankara. Sai ce la ilaha illallazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Shikenan an gama. Amin ala.
وكذلك زمن عيسى أقسى ما كان الطب وأوفر ما كان أهله، فجاءهم أمر لا يقدرون عليه وأتاهم ما لم يحتسبون من إحياء الميت وإبراء الأكمه والأبرص دون معالجة ولا طب، وهكذا سائر معجزات الأنبياء.
To sai ce wa kazalika zamanu Isa, hakanan zamanin Annabi Isa alayhi salam a gana ma kana addibu, abinda ifi ci a wannan zamanin shine likitanci. Wa afara ma kana aluhu, mafi yawan Abinda za mu wato mutanen ahalin suke takama da shi likitanci. Faja'ahum amrun la yaqdiruna alayhi, sai zo musu da al'amarin da ba su da iko akai, yafi ƙarfin su. Wa atahum ma lam yahtasibuhu, ya zo musu da abin da ba su taɓa tsammanin sa ba, min ihya'il mayyit, daga raya matacce. Da ya zo in aka yi magana mamacin ya ce tashi sai tashi. Sai suka ce a da sababbin mutuwa ne daman dogon suma suka yi. Ya ce dogon suma suka yi. Sai ce wa kuke so a tayar? Suka ce samu dan annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce tashi, ka sai tashi. Ce sai me? Suka ce magana ta fi ƙarfinmu. Sai tashe shi. Wa ibra'il akamahi, da kuma warkar da makahon da aka haifa da makanta, shine akamahu. Al'ama makaho ne wanda ya samu cutar makanta daga baya, amma akamahu ma makanci aka haife shi, sai ya warkar da shi. Wala abrasu, da mai kuturta, warkarwa kuma duna mu'alajatin, ba tare da mu'alaja ba. Me mu'alaja? Shine wato a duba mutum, a auna shi, a gane me ya same shi, sannan a duba me za a mar. Wala ɗibbin, ko kuma ba da magani a ce sha kaza da safe, sha kaza da rana, sha kaza da daddare, shafa kaza, san ba wannan. Kawai abin da yake yi addu'a kawai da ya zo. Salwa kuma shine ɗan shila a soye zai sauko, sannan darɓa kwatanniya kwatanniya, kowa ya ɗiba isha ya ƙoshi. Sai suka ce ba sa so wannan daga Allah yake zuwa, ba su yadda da wannan abu sai sun ga abin da za su taɓa da kansu. Saboda haka a ba su yadda za su yi noma, su nemo iri da kansu, su nemo gona da kansu, su noma, su shuka, su girba. Shine ce a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladzi huwa khairun. Sai ce ihbidu misra, ku tafi gari, fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuke so. Aka ba su harkar noma suke ta yi. To madda ce ta dame su, ita dame su. To ubangiji yake sanya ya dawo da abun su yadda Allah yana iya komai, mutane su karɓa. To sai ya sana na Maryam ta haifi Annabi Isa alaihi babu namiji, dan a nuna musu Allah dai yana nan, kuma abin da yake din shi ya kamata ku lura akwai shi, kuma ku yadda da shi. Aka tankwasa su da wannan, ba yanda za su yi dole suka karɓa. Sannan abin da suke gani na fili na magani, a yi likita zo ya burge mutane, sai ya zo da abin da ba zai baka komai ka sha ba, kawai addu'a zai abin ya tafi. Nan ma a nuna musu ruhi, abin da ya shafi ruhiya, ya shafi ɓangaren Allah yana da tasiri, ba sai mahadda ba. Aka sake wannan don a sake gyara zaman ɗan adam, ya yadda ya amfani da madda kuma ya amfani da abin da ya shafi ruhi, shine ka'idar rayuwa ta ɗan adam.
Hakaza
Sa'ir mu'jizatul anbiya, haka sauran duk mu'jizar annabawa take. Duk annabin da kaga ya zo da wani abu, to abin da mutan zamanin sa ne suka fi ƙwarewa, suka fi yadda da shi, to da wannan zai zo. Kuma wani abin su da kansu za su ce ga abin da suke so. Kaga annabi Salihu alaihi salam ya ce suka yi abin da suke so a zo musu da shi, taguwa ta haihu, ai dutse ya haifi taguwa, sannan taguwa ta haihu. Kawai ya addu'a take a nan dutse ya haifi taguwa, sannan taguwa ta haifi taguwa. To sai ta zame musu alaƙaƙai, aka ce to yau ta sha ruwa, gobe ku sha, za ta shanye ruwan garin gaba ɗaya, ko kuma ku haƙura, gobe kuma ku sa, kuma kar ku taɓa ta. La tamassuha bisu'in, in kuka yi fa yakuzakum azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta same ku. Suka yi. A ƙarshe sai ce izin ba asa ashiqaha, mafi tsiyar al'ummar shine ƙudaru ala wazni gurab, sai ya far mata, fa kazzabuhu fa aqaruha, sai suka ƙaryata shi kuma suka soke ta. Me Allah ya musu? Faddam dama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Allah fice garin kawai aka yi lebur da shi. Sai ce fala ya khafu uqbaha, ba ya jin tsoron abin da zai biyo baya, abin da ya musu ba abin da za a yi. La ya khafu uqbaha, ya musu wannan. Duk a al'ummar duniya ba masu ƙaramin zunubi kamar su, amma haka ya musu, ya gaya wa duniya ko mun kankanta abu da in ka taba ni in na so haka zan maka.
Duk sauran laifi suka yi manya-manya, da wanda ya laifi akan tauhidi ya haɗa yawa Allah kishiya, sai wanda ya laifi akan gangar jikinsa masu zina ko luwaɗi, ko kuma wanda ya laifi akan tattalin arziki kamar masu ɗauye tauye mudu suna cutar jama'a, duk sun yi irin wa'annan. Amma wa'annan ba ɗaya da suka yi, kawai taguwa suka soki. Su ne mafi ƙarancin zunubi a halittar Allah, amma haga yadda ya musu. Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha, sai ce fala ya khafu uqbaha. Amin. Kiyama.
ثم إن الله تعالى بعث محمدا صلى الله عليه وسلم وجملة معارف العرب وعلومها أربعة: البلاغة والشعر والخبر والحكانة
والكهانة.
والكهانة. فأنزل الله عليه القرآن خارقا لهذه الأربعة
usulin. Sai ya ce summa inna Allah ta'ala, sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ba asa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya ku an Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya zo jumlatu ma'arifil arabi wa ulumiha arba'atun, jimlar ilimin larabawa huɗu ne: albalagatu, balaga ta magana, wa shi'iru, da kuma waƙa, wal khabaru, da labari na abin da ya wuce, wal kahanatu, da kuma kahana, shine faɗar abin da zai zo nan gaba. Laraba sun kware da wannan. Abin da zaka ga da a lokacin makalatul habiyun ko za kala wallati, zai ka ga wanda ya isa irinsu sai dinga shiga gari, sai a bada labari wane zai zo. Duk matan gari da mata kowace sai ta ɗauko ɗanta, a zo a jera yara. In ya shigo ya haka sai ce faɗi min wannan mai zai zama gaba, wannan mai duk sai taɓa sai ce wannan zai zama kaza, wannan zai zama kaza, wannan shi aikinsa kenan, a bashi kuɗi ya fita. To wani lokacin wannan suke takama da shi. Balaga wajen iya magana, in ya soma magana to sai kaga kamar tana nema ta sa tsuntsaye zo su kewaye suna jin daɗi dan gwananta. Shi'ir shi ma ita ma shi ma waƙa akwai gwananta wajen waƙa. In suka yi da ƙasar ruwa, kamar ka ce mutum ne ya zo bakin ƙorama mai ruwan daɗi, ita kan fita yana zubawa a ciki, haka za ga suna yin waƙa. Komai za su yi da ita suke. Kuma waƙar in suka zo irtijalan suke, ba sai sun zauna sun yi tunani ba, ko yaushe suke so za su yi, za su kansu. Khabar, labarin abin da ya wuce, shi ma yana cin abin da Laraba suka iya su faɗi danginsu, wannan su ne kaza, su ne kaza, kabila kaza, gidan wane ga abin da suka gada, sai ka hana. Saboda haka fa anzalallahu alaihi alquran alkhariq li hazihi alarba'a, sai Allah ya sauka masa alqur'ani mai keta wayannan hudun fusulin, wato daban-daban, kowanne a zaman kansa, shine fusulin. Wannan hudun a raba-raba, kowanne mustaqilli. Abin da ya shafi balaga ya zo da abin da ya keta ta, abin da ya shafi shi'ir ya zo da abin da ya keta shi, alkhabar ya zo da abin da ya keta shi, kahana ya zo da abin da ya keta shi. Min alfasahati, na daga fasaha, wal ijazi, da ijazi. Fasaha ita ce lafazi ya zama ya kuɓuta daga garaba, ba a zo da kalmomi wanda suke baƙi in an zo sa a rasa me ake nufi da su ba, ya zama ba wannan. Sannan lafazi ya zama babu tanafuru a cikinsa, tanafurul hurufi ko tanafurul kalimat, shine wanda Bahaushe a nasa yake kiransa gagara gwari. Shi a gurin Bahaushe kamar wato abin alfahari ne, amma a Larabci ba abin alfahari ba ne gagara gwari. Ka ɗauko kalmomi wanda suke da harafai iri ɗaya suke fitowa furcinsu daga guri ɗaya, ka dinga faɗa, kamar ka ce tattabara tara ɗa tara kwai tara, tattabara tara ɗa tara kwai tara, akwai rarara da yawa. Ka gani akwai a ce Katsina tsakar tsaure tsagero, ashe Katsina a tsakar ƙasar abin nan take irin wannan.
Ka ce salamu alaikum matar ƙona kota, na zo ke bani aron kota ƙona kota ƙona kota kotar ƙona kota in kota in ƙona. A ni matar ƙona kota ban ɗauki kotar ƙona kota na ƙona ba, sai kai abokin ƙona kota zan ɗau aron kotar ƙona kota in baka ka ƙona. Wannan shine tanafur. Tanafur shine wa qabr harbin bi makanin kafarin wa laysa qurba qabri qarbin qabrun wal qargadawtu alal hanuti yatba'uni shawin mishallu shalulun shulshulun shawilu. Ta ba shi da magana irin wannan. Qur'ani ba zai karɓi wannan ba saboda ba fasaha, saboda harafan masu fita iri ɗaya, to ya zama babu wannan. Sannan garaba, Balarabe raƙumi ya tandara shi da ƙasa ya ga an kewaye shi, sai ce malakum ta taka aka una alayya ta ka aka ukum alazi jinna ifran qa'u. Wannan ita ce garaba. To Qur'ani baya ɗaukan irin waɗannan. Sannan akwai da'afu ta'alifi. Da'afu ta'alifi shine ruju'ud damiri ila muta'akhir lafazan wa rutuba. Za ka yi magana damiri ya koma akan na ƙarshe a lafazinsa da kuma matsayi, ba zai yi ba. Ta yasa ce wa izibtala Ibrahima, sai ce rabbuhu, babu da afu ta'alif. Amma ya ce wa izibtala rabbuhu Ibrahima, to magana ta kare, an samu da afu ta'alif. Izibtala rabbuhu, sai da aka faɗi hu ɗin sannan aka faɗi Ibrahima da mirin da zai koma kansa, magana ba fasa. Sai ce izibtala Ibrahima, sannan rabbuhu, hu ɗin yana koma kan Ibrahim. To shine fasaha. Wal ijaz, da kuma ijazi. Alƙali a nan sai ki faɗa kishi abu guda biyu. Abin a ka'idar maganar akwai ijazi, akwai musawa, akwai idinabi. To Qur'ani ya zo da musawa, shine kalmar ta zama daidai wa daida, kadaran kada hanta biya buƙata. Kaga ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, sai ce tajiduhu inda Allah. Shikenan, tuqaddimu li anfusikum min khairin jumla tajiduhu inda Allah ta zama daidai, ba a tsawaita ta ba, ba gajarta ba tsawo. Idinabi kuma wanda na faɗa jiya, ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Amma ijazi shine a zo da kalma kaɗan tana ɗauke da ma'ana mai yawa ba tare da an cire komai ba. Sai ce huzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Wannan shine ijazi. Huzil afwa, wannan kalmar a dunkule ba a cire komai ba, tana nufin ka zama mai yin rangwame. Sannan mabda'u tasamuhi, akwai tasamu, in za ka sayar ka zama samhan, in za ka siya ka zama samhan, in za ka nemi haƙƙi ka zama samhan, ka zama kana da tagadi, wato kau da kai, da za a yi maka wani abu ba za ka dinga mai da martani ba, za ka zama mai kara. Wannan kalmar duk ta ƙunshi wannan mabda'in. Sannan wa amur bil urfi tana nufin ka sada zumunta, ka kyautata wa 'yan uwanka, ka zama mai aryahiya, sannan ka zama mai kame gabanka gaburan sabawa Allah. Wa arid anil jahilina, duk abin da yake na wauta to ka kauce masa. Kalmomi ne guda uku a dunkule, amma mabda na makarimul akhlaq ga baki ɗaya ya kunshe su ba tare da an ƙara komai ba. Sannan sai ce fil qisasi hayat, shi ma ijazi ne. Fil qisasi hayat, a cikin qisasi rayuwa take. Laraba suna da karin magana, suna ce alqatlu amfalil qatl, ya kisa shi yake hana kisa. Sai ka ce ɗauko wannan nassin na maganar Laraba, ka ɗauko Ƙur'ani ka gwama. Farko ka ga yawan kalmomin ciki tukun. Alƙatlu anfa lil qatli, kaga alƙatlu kalma, anfa ita ma kalma, li kalma, alƙatlu kalma, ya ƙunshi kalma guda huɗu. Shi ko Ƙur'ani sai ce fil qisasi hayat, fil qisasi hayat. Kaga qisas da hayat, shi kuma an ce kalma biyu ce kawai, ta ba da ma'anar da waccan bata bayar ba. Sannan lafazin da harafan da ƙur'anin ya yi amfani da shi da fi da ƙisas ba su da nauyi a harshe, amma alƙatul amfani da ƙatul akwai nauyi a harshe. Sannan a cikin alƙatul amfani da ƙatul babu maganar rayuwa.
Shi kwanan ya fito da cewa fil qisasi hayat, akwai rayuwar wanda zai kashen, in ya san za a kashe shi zai fasa, ya tsira, wanda za a kashe din shi ma ya tsira. Saboda haka kalmar ta fito, amma a wancan babu wannan. Saboda haka za ka yi ta auna su. Sannan a wannan na fil qisasi hayat akwai nuna cewa kisasi idan ruwa ne, ta nan rayuwar mutane take buguwa, shi sa masa fi. Amma wancan kalmar ta larabci babu wannan. Sannan a wannan akwai kwalliya, kamar mace ce aka sa mata murjani, murjanin kuma yana da tsakiya, yana da kukurba, ta kawo rubu-rubu ta saka a wuyan ta kyau, shine ake kira ɗibak, ƙisas hayat. Shi ko wancan babu wannan, saboda haka mace ce wuyanta ba a wuya ba a kunne, ice wancan lafazin ka kwatanta shi Qur'ani a wajen iya magana haka suke. To shine ya ce wal ijaz, har Qur'ani yake. Sannan wal balagatil khariqa, da kuma balaga da take keta na maɗi kalamihim, irin zubin zancen su. Bari mu ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Sai ce mai allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Sai ce mai innal ladzina kafaru, ko innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum fa hum la yu'minuna. To me isa ce innal, bai ce wa innal ladzina ba, cire wau din. Wannan shine mahallin kwarewa a balaga, shine fasulu da wasulu, ya fasalin maganar. Saboda me bai hada su ba? Saboda wato Allah, wato hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, ba dan su aka jera maganar ba. Maganar ana yin ta ne saboda Qur'ani, dan ai bayanin yanda Qur'ani yake, shi sa kawai aka shigo da su, ba a kansa ake magana ba, akan daraja a Qur'ani da muhimmancin sa ake yi. Amma allazina yu'minuna bil ghaibi da wallazina kafaru akwai kishiya, akwai munasaba ta tadadu, za a iya cewa za su zama ɗaya, amma saboda ba a kansa aka jero maganar ba, wannan zaman kanta take, babu alaƙa tsakanin maganar Qur'ani da kafircin kafirai, da aka bai saka ba. Kawai ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Sannan sai ce wa idza khalu ila shayadinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Bai ce wallahu yastahzi'u, ya sa wa iyanan za ta tsaya banda sauran lokaci. Ko kuma ya zamana ya ya adafin sai ce wau, to ya mai da shi a inna ma'akum ɗin nan, to sai zama maqulul qauli, faɗar da suka yi inna ma'akum kuma sun ce kuma wallahu yastahzi'u bihim, wato muna tare da ku kuma Allah yana izgili da su, su musulman da ya gaba ɗaya. Shi yasa in ya sawo ma'anar za ta ruguje, shi yasa bai sa ba. Shi yasa duk wanda ya san Qur'ani ya san Larabci sai mamakin sa. Shine wannan. To fasulu kenan, wato ya wasulu bai cire abin da yake kana sa masa wo ya haɗa su ba. Suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. Akwai inda ake zuwa da wato da taukidi lafazi. In wannan jumlar ta biyu taukidin ta ɗaya ce, in a lafazi ne shi ma baya yi tunda abu ɗaya ne. Sai ce fama hilil kafirina, bai ce wa amhilhum, sai ce amhilhum ruwaidan, saboda wannan taukidin wannan ce lafazi. Idan taukidi ya zo ma'anawi shi ma haka, lamma ra'ainahu akbarnahu wa qaddana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara, sai ce in haza illa malakun, bai ce wa in haza ba, saboda wannan in haza illa malakun karim taukidi ne ta wancan, domin ma haza basharan wannan ba mutum ba ne. Yayin da aka kore Wato mutuntakarsa aka tabbatar da mala'ikantaka ta kore bashariya. Saboda haka wannan taukidin wannan ne amma ma'anawi. Saboda haka dole a cire wau, ba za a sa shi ba. Shine mahallin gwanintar magana a duk larabci. In ana so a gane magana ka, a nan ake gwada ka.
Ƙara maka lafiya.
To haka Qur'ani yake tafiya da irin waɗannan abubuwan wanda ya burge ya cinye Larabawa. To akwai wannan, akwai irin su badalu, akwai badalu na badalul ba'd min al-kulli da Ubangiji yake cewa amaddakum bima ta'lamuna, amaddakum bi an'amin wa banina wa jannatin wa uyun. Kaga bai ce wa amaddakum ba, saboda wannan ta biyin ita ce jumla ce waccan ita ma haka yake. Amma idan wannan da wannan zaman kansa suke yi, kowace sai iya sawa, sai ce innal abrara lafi na'im, sai ce wa innal fujjara lafi jahim. Wannan za a iya haɗa su. To shine abin da alƙali yake faɗa, albalagatil kharija an namadi kalamihim.
Min nazmi
Minan nazamil garibi, da kuma nazami wanda ke mai bako, wal usulubil ajib, da usulubi mai ban mamaki.
Lam yahtadu fil manzumi
ila ɗariƙihi, wanda ba su samu wato ba su shiryu a cikin manzumi abin da ake nazaminsa su kai ga wannan tafarkin ba, ba su shirya zuwa wannan tafarkin ba.
Wala alimu fi asalil
Hauzani manhajahu, sannan ba su sani ba a cikin usulubin ma'auni, ba su samu wannan hanya ta Ƙur'ani ba. Shi in ka taho da shi kana tafiya, za ka gama yana aunuwa, amma na zuwa sai kaucewa wannan ɗin. Ya ce lantana lul ma'aunin waƙa, lantana lul fa'ilatun birra hatta fa'ilatun tunfiqu min fa'ilatun ma tuhibbun fa'ilatan, tazili ya shiga ko sai canja. Haka yake, da ya zo sai sauka daga wannan kuma ya shiga wani abin daban. To sau da sai karya abin da ka tafi a kai, ba kuma ka isa ka ce la waƙa ba ce wannan ta.
Ƙara ma lafiya.
Anil kawa'ini
wal awadisi
wal asrar wal mukhabba'at wad dama'iri
jama'ir فتوجد كانت ويعترف
tujadu ala ma kanat al mukhbaru anha
عنها بصحة ذلك
wa sidqihi.
وإن كان أعداء عدو.
Da kana adal aduwi. Sai ce wa min al akhbari anil kawa'ini, haka nan labari akan kasantattu ya faɗa, akan da yake cewa ba ku sani ba annas samawati wal arda kana tarataqan fa fataqnahuma. Sama da ƙasa da majarra ce a dunkule suke kamar kulli na yin gurasa, haka suke. Allah ce fa fataqnahu, sai na raba su. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Duk wani masani, masana harkar al'ulumul kauniya, to wannan yana gigita su, tunda sun gano asalin abu majarra ce, sannan ta zama kaza, sannan ta zama kaza, sannan ta zama kaza. To irin wannan ulumul kauni din da Qur'ani yake zuwa ya faɗa, sai ya wuce ya magana sama, maganar ƙasa, maganar wuta ko maganar rana, maganar wata, duk ya jero su ya faɗi yadda suke. Wannan Qur'ani ya zo da abin da yake ba abin mamaki. Sannan alhawadis, abubuwan da suke faruwa ko suka faru na al'umman da suka wuce, sai dinga faɗa. Yanzu ya magana, wato sun ta tambayarsa akan irin wannan. Yahudu sun zo sun tambayi Annabi alaihi salam, suka ce da shi ya gaya musu akan mace da namiji, akwai kwai na halitta a ruwan mani na namiji da kuma kwai na mace. Ya ake samun kamanni na ɗaya kama da uwarsa ko da ubansa? Ya ake samun ɗa namiji ko mace? Ba wanda zai ba da wani labarin sai yan annabi ne. Suka ce ba mu labari akan wannan. Sannan wato tambaya dai kamar huɗu suka yi masa alaihi salam, wannan ita zan iya kawo yanzu. Sai ce musu idza samaka ma'ur rajuli ma'al mar'ati To ashbaha zakar bi iznillah. Idan an halittar namiji ya riga na mace, to ɗan zai kama da mahaifinsa da izinin Allah. In na mace ce riga, zai kama da uwarsa. Sai ya ce iza ala ma'ul rajuli ala ma'il mar'a azkar bi iznillah. Idan kwan halittar na namiji ya zama shine a na mace a ƙasa, to namiji za a haifa. To suka yi wannan, sai suka to a cikin tambayar ta ƙarshe ta hudun, sai dai ce ba zan ba ku ansa ba sai kun yadda kun yi alkawari in na ba ku ansa za ku ba da gaskiya da ni. Suka ce sun yadda. To da ya gaya masa haka, suka ce to gaya mana annabi da yanayin baccinsa, kuma waye waliyinsa? Sai ce ni ne, bacci na tanamu aini wala ya namu kalbi. Sun yadda. Sai ya ce wa wali Jibril wa huwa wali kulli nabiyin. Sai suka ce annan muka rabu, da ba Jibril ne ba Mika'il ne shine masoyin mu, da sai mu can tun haka ba mata da kai. Eh, shine Allah ce man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Eh. Eh. Yahudi ba kyau malam. Sun san yau ka aka ce da ba Jibrilu wani Jibril ai mukiyin mu ne. Sai Allah ce man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Duk wanda yake mukiyin Jibril sani shi ya saukar da Qur'anin, haka Allah ya bashi ya baka, so da ka sai dai yanda zai.
Ƙara lafiya.
Wala asrari da asirce asirce na abubuwa, wal mukhabba'ati da abin da aka ɓoye, wadda ma'ir da abin da suke cikin zuciya. In mutum ya zo sai ce masa kaza kai, ya gaya masa kamar yadda ya ga Abbas da ya ce ina dukiya da ka binne ka bar Umar Fadali, ita ma da abin da ya gaya wa Fadala, da abin da ya gaya wa Safwan ibn Umayya, ya ce kun haɗa kai da kai da Wahabu a hijiri Ismail, ya ce zai ɗau nauyin iyalinka, zai biya maka bashi in ka zo ka kashe ni. Su bi suka yi. To irin wannan fatujadu alama kanat, sai a same ta kamar yadda take. Wa ya atarifil mukhbaru anha, wanda aka ba labari a kanta yana ikirari bisa hati zalika, da ingancin haka, wasu dikihi da kuma gaskiyar wani, in kana adal aduwi, ko da a cikin mukiya mafi ƙi ne, mafi gaba ne, to sai ya tabbatar da haka.
Wa abdala kahanata allati tasduqu marratan wa takzibu ashra.
Ta ce haka abu dalal kahanata, sai ya rushe bokanci, allati tasduqu marratan, wadda take gaskata sau ɗaya, wata ka zuba asharan, ta kuma ƙaryata sau 10. Amma ce alƙali ya sa haka ne, amma a hakikanin magana wata ka zuba mi'a, ƙarya sau 100 take faruwa. In suka faɗi 100 ɗaya ne daidai, amma 99 ƙarya ne. Sun waje tassaha min asaliha birjami shuhubi wa rasidin nujumi. Sun waje tassaha, in aka ce ijtassa shine an tumɓuke abu da jijiyoyinsa gaba ɗaya, shine ijtassa. A fruit an cire gaba ɗaya, haka iwa kahana cire ta gaba ɗaya min asala daga tushen duk abin da ya shafi jijiyatar ko babu ita, amma ta hanyar mai biraje mai shuhubi da harbin taurari da suke, wa rasidin nujumu, da sauraron da dakon da taurari suke, duk aljani ya wannan ko shedani za su ta gargaza shi faɗi.
وجاء من الأخبار عن القرون السالفة.
Ya zo da labari daga alƙawato akan alƙuruni salifa, karnonin da suka wuce,
وأنباء الأنبياء.
Da kuma labaran annabawa, Da kuma al'umman da suka wuce suka ƙare, wa hadisul madiya, da kuma abubuwan da suka auku suka wuce.
وأمم البائدة. والأحوادث ما يعجز من تفرغ
Hazal ilmi an ba'dihi ce basadnaha.
على وجوه التي
Wato ma yu'jizu man tafarraga li hazal ilmi an ba'dihi, wato abin da zai gajiyar da wanda ya sare wa sanda ga wannan ilimin, gaba ɗaya rayuwarsa ya ƙare ta akan wannan ilimin, to shashensa kaɗan ya fi ƙarfinsa. Alal wujuhul lati basadnaha, ta fuskokin da muka shimfiɗa muka dinga faɗa yayi kaza yayi kaza.
وبينا المعجزة
Fiha, muka kuma bayyana gagara koyi a cikinsa.
ثم بقيت هذه المعجزة الجامعة لهذه الوجوه إلى فصول أخر.
أخر.
التي تذكرناها
Mu'jizatul Qur'ani.
في معجزات القرآن.
Sai ce sun baƙi da hajiyar mu'jizatul jami'a li hazihil wujuhi. Sannan wato mu'jiza wacce ta tattare wayannan fuskoki ta tabbata ilal fusulil ukhari allati zakarnaha, zuwa fasalai daban da muka ambata min mu'jizatul Qur'ani sabita ila mul qiyama. Daga mu'jizar Qur'ani za ta tabbata ila mul qiyamati, bayyanatul hujjati, wadda hujja take bayyana li kulli ummatin ta'ati, ga dukkan al'umma da za ta zo. To a nan Saudi Medical Conference da aka taɓa yi a Saudiya, sun shirya conference, sai da suka nemo gwanaye na ilimi a duniya da ake takama da su, suna kiransu leaders of human thought. Wa'annan aka samo gudugun gudugun wanda kowane a fanninsa an cire, an ɗaga masa tuta a zamaninsa, ana ji ba kamarsa. To sun kirawo su, sun kirawo Professor Kismo. Shi Professor Kismo a University of Toronto ta ƙasar Canada, lokacin a duniya shi ake ji da shi a ɓangaren embryology, ilimin sanin tayi a cikin mahaifiyarsa. To da aka zo sai aka ɗauko Suratul Muminuna, da yake an san ɓangaren sa ne, sai aka kawo masa laqad khalaqnal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna nutfata alaqa fa khalaqna al'alaqata mudga fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Da aka kaya gani ya ji, sai ce wannan ba daga mutum ba ne, saboda mu yanzu duk ƙwarewarmu da muke ba mu da wato istilahi na zangon rayuwar yaro a ciki. Ƙur'ani ya ce nuɗufa, kaga istilahi, terminology, ya faɗi yadda yanayin sa yake. Sannan ya faɗi alaƙa, shi ma terminology ne, istilahi ne. Ya ce muku sai dai mu ce stage 2, wannan stage 1, stage 2. Sannan khalaqanal alaqata mudga, wannan mutsatsakun muka mai da ita tsoka, su ma sai dai ce stage 3, wato zango na uku. Sannan khalaqanal mudgata izaman, wannan tsokar muka mai da ita ƙashi, akwai gisha'i, akwai gudurufi. Sannan ka saunar izama lahama shine stage 5. Summa ansha'nahu khalqan akhara shine stage 6. To wannan ya ce ba mu da wannan, sai kawai wannan zango na ɗaya, na biyu ko muke da shi. Yace ba mu san wannan ba, saboda kamar yadda wannan ba daga mutum ba ne. To da aka gama da shi, sai aka kawo Tagason, shi ma visiting professor ne, mutumin Thailand, shi kuma likitan fata ne. Shi ma da aka kawo innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yuzuqul azab. Da ya duba ya ce to wannan shekara nawa Qur'ani? Aka ce karni 15. Sai ce karni 4 rak, duk duniya ba wanda ya san wannan tsuna a jikin fata yake, ya wuce fata ba a ji. To shi yi musulunta ima. Aka gama, aka kawo marine scientist, masanin teku, wato kimiyyar ruwa. Aka zo da shi, sai aka zo da aukazul matin fi baharin loji ya ga shahu maujin min fawqihi maujin min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Da ya duba sai ce shekara Annabi alaihi salam nawa yana kaftin a jirgin ruwa? Aka ce masa ai ba jigaye ne Annabi, su ba mutumin kwari ba ne, ba kwari ba ne ba ma. Shi ma ya kalla ya gama fidda abin, sai ce to wannan abin ya bashi mamaki. Shi ma aka gama da shi. To na ƙarshe shine daraktan space, sararin samaniya na Amerika da suke haharba kumbuna. To shi ma da azo sai aka ce shi ake son ya yi bayani, ya yi faɗi menene sama, yi bayanin mai sama, define heaven. Sai ce bai sani ba. Saboda mai? Sai ce duk na'urar da muka harba, in ta zo sai ta ɗauko ƙura, mun dawo mun ƙara mata ƙarfi na za ta kutsa miliyoyi, sai ta sake ɗauko ƙura. Mun sake ƙara mata ƙarfi ninkin ba ninki, sai ta sake karɓo ƙura. To sai aka ba shi farji basara hal sara min fudur sun marji basara karrataini yanqalibu ilaykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Sai ce this is the answer. To ya kasa ya tabbatar.
To duk da aka gama taron sai aka tambayi masanan kaf, aka ce da su dukkaninku nan kun yadda abin da Alƙur'ani ya faɗa haka yake a fagen gogewarku? Suka ce haka yake. Kun yadda lokacin da Ƙur'ani ya faɗa an san wannan? Suka ce ba wanda isan wa'annan, sai dai kawai imani an ce musu littafin Allah ne kawai sun yadda, amma ba wanda i bincika ya tabbatar da haka. Yanzu fa suka ce ilimin wannan zamanin ya tabbatar da wannan, har ma an haura ilimin, amma haka yake. Saka ce to wannan littafin me za ku ce a kansa? Littafi ne mai gaskiya ko mara gaskiya? Ce mai gaskiya. Sai aka yanke musu, aka ce to ya faɗi abu da a wancan zamanin ba wanda ya san haka yake, amma yanzu ku kun zo kun tabbatar kowanne fagen da ya fice a kansa kenan, kuma ya yadda haka yake. Ce haka ne. Sai aka ce to ya faɗo ta maganan nan gaba, ya ce bayan an mutu za a tashi, akwai wuta akwai aljanna, kowa tashi tafi. Za ka tashi daga taron ko an jefa masa doubt. Shine abin da alkali ya faɗa, bayyinatul hujja li kulli ummatin tati, kulli ummatin tati, an kafa musu hujja tun da ya faɗi wancan. A da ba wanda zai san haka yake, yanzu ko kuka tabbatar haka, to ya faɗi wani abu wanda yanzu babu shi, kun tabbatar shi ma sai ya zo. Za a mutu za a tashi, akwai wuta akwai aljanna, wanda i kaza aljanna za shi, wanda ya kaza wuta za shi, ya rage naku.
La yakhfa wujuhu zalika ala man nazara fihi wa ta'ammala wujuhul izazi.
Ya ce la ya kafa wujuhu zalika, fuskokin wannan ba sa koya alaman da zarafihi ga wanda ya nazari a cikinsa, wa ta'ammala wujuhal ijazihi, ya kuma lura da fuskokin gagara koyansa.
Ma akhbara bihi min al-ghuyubi ala hadhihi as-sabil.
Sau zuwa abin da ya ba da labari da shi min al-guyubi na abin da suke ɓoye ala hazihi sabil, a bisa wannan tafarki na mu'jiza.
Fala yamurru asrun wala zamanun illa wa yasharu fihi sidquhu bi zuhuri
Mukhbarihi. Sai ce fala yamurru asarun, wani lokaci ba zai wuce ba, wala zamanin wala wani zamani, illa wa zaharu fihi sidquhu, face sai gaskiyar annabi alaihi ta fito bi zuhuri makhbarihi, da bayyana abin da ya ba da labari, alama akhbara, kan abin da ya ba da labari. Fata jaddadul imanu, sai imani ya ƙara ƙaruwa, har burhanu, hujja ta sake fitowa. Sai ce walaysal khabaru kal iyani, ya ce gani ya kori ji shine kawai, gani ya kori ji. Subhanallah, amin. Walil mushahadati ziyadatun fil aini fil yaqini, walil mushahadati ziyadatun fil yaqini, ko ya ce gani mushahada ka gan shi ƙari ne akan yaƙini. Abinda ake so ka sami yaƙini sakankan cewa, to idan ka ga abu a fili to za a samu ƙarin yaƙini din. Shi yasa da annaba sai ya tafi Isra'i, shine ke ce li yusira ma qad kana yasma'u bis sam'i, dan ya ga abin da kunna da yake ji, za a nuna masa ƙarara.
Wan nafsu ashaddu
Tumaninatun ila ainil yaqini min ha ila ilmil yaqini. Yace zuciya ashaddu dumanina, ta fi tsananin wato kwanciya, ta samu kwanciyar hankali, ila ainil yaqini, zuwa gani dil, zuwa ganin dil, sama da ilmil yaqini, ilimin da kawai ta samu ba gani ta ba, ta yadda dai haka yake.
Wa in kana kullun indaha
haqqan, ko da yake kowanne a ciki inda ha a gurin ita nafsu din haƙƙan gaskiya ne.
Wasairul mu'jizati rusuli.
To wannan yana ta gaya mana ne shi a nan alƙali cewa abin da kake ji da kunne ka yadda yana da bambanci da abin da ka ga dil a fili. Su wa'yancan masu ilimi, Allah ce wa yaral lazina utul ilma allazi unzila ilayka min rabbika huwal haqq. Ma'abota ilimi sun san abin da aka so kamar gaskiya ne. Wanda yake masanin in biology ya ga wannan ayar da a fannin da yake shine ya ga ainul yaqini. Wancan masanin fata ya ga ainul yaqini. Wancan Maurice Bucaille wanda ya ɗauki gawar Fir'auna ya kankara a wajen fannin iliminsa ya ce wannan a ruwa ya mutu, kuma ruwan mai gishiri da ganin kwarkwashin fatarsa.
Yace kuma daga mutuwarsa aka yi masa tahni'i cikin gaggawa. Ana karanta masa ayar al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, shi ma ya samu ainul yaqini ba ilmul yaqini ba, take musulunta. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam ya ce rabbi arni kayfa tuhil mauta awalam tumin qala bala walakin liyadma inna qalbi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah saka da alheri. Na'am.
وسائر معجزات الرسل انقضت.
In karada min kiradihim, sauran mu'jizojin annabawa alaihi sama ta kare da karewarsu, suna kare ba ita ma ta kare.
وإدمت بعدم زواتها.
Eh, kuma ta kare an rasa ta bi adami zawatiha, da rashin jikinta ko su kansu.
ومعجزة نبينا صلى الله عليه وسلم لا تبيد ولا
Tankade mu'jiza mai annabi mai tsara mace la tabidu, ba ta karewa ko ta halaka, wala tankade kuma ba ta yankewa.
وآياته تتجدد.
Ayoyinsa kuma suna ta sabuntuwa. Wala tadmahillu, ba ta rogajewa ta wargaje kamar yadda hayaki zai tashi kuma ka neme shi karasa, shine idmi hilal, ba ta yin wannan.
ولهذا أشار صلى الله عليه وسلم بقوله فيما حدثنا القاضي
Shahidi Abu Ali. Saboda akan wannan ne asharar sallallahu alaihi bi qaulihi, manzala mai tsira wancin Allah ya yi nuni da faɗarsa. To a nan sai kali kuma ya yanke a sani sai shiga faɗa isnadi. Fi ma haddasana alqadi Abu Shahidi Abu Ali, cin abin da alqadi Abu Shahidi Abu Ali ya zantar da mu.
حدثنا القاضي أبو وليد.
Alqadi Abul Walid ya zantar da mu.
حدثنا أبو ذر.
Abu Zarrin ya zantar da mu.
حدثنا أبو محمد.
Abu Muhammadin ya zantar da mu.
وأبو إسحاق.
Da Abu Ishaqa.
وأبو
Da Abul Haisami.
قالوا حدثنا الفربري.
Suka ce haddasana al-Firbariyu.
حدثنا البخاري.
Sannan al-Imam al-Bukhari sahibu sahih shi ma zantar da mu.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله.
Abdul Aziz dan Abdullahi ya zantar da mu.
حدثنا الليث.
Allaisu ya zantar da mu.
عن سعيد.
Shi ya karɓo daga Sa'id.
عن أبيه.
Shi ya karɓo daga babansa.
عن أبي هريرة.
Shi kuma karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga annabi mai tsira da muncin Allah.
قال.
Ya ce
ما من أنبياء نبي إلا أوتي من الآيات ما مثله
amana alaihi albasharu.
إنما كان الذي أوتيت وحيا أو أوحاه الله إلي فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا
yawmal qiyamah. To subhanallah. Qala annabi alaihi ce ma min al-anbiya'i nabiyyun, babu daga cikin annabawa wani annabi illa udiya min al-ayati ma misluhu amana alaihi al-basharu, sai an bashi aya da kwatankwacin wannan ayar dan adam ya ba da gaskiya da ita. Wa inna ma kana lazi utitu wahayan aw hahu Allahu ilayya, ni abin da aka bani wahayi ne Allah ya mun. Fa arju an akuna aksarhum tabi'an yawmal qiyamah, ina fatan zan fi su yawan mabiya gobe alkiyama. To sai an ce ai tasabuq ne ai Allah ya ce ai hamayya, ai rige-rige a komai. Sabiqun bil khairati ake sa sari'u ila magfiratin min rabbikum fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Haka annabi sun ya rayu kuma haka ya dora mu. Ko yaushe annabi alaihi yana dora al'ummarsa akan rige-rige na alheri. Shi yasa lokacin da ya yi magana akan mutane za su shiga aljanna alaihi salam ba azaba ba hisabi, sai Ukasha ta ce ya Rasulullahi sani a ciki, sai ce na saka. Sai wani ya miƙe ce sani a ciki, sai ce sabaka ka biha Ukashatu. Yana suna mana ne mu dinga rige-rige wajen alheri, da abu ya zo kai ƙoƙari kakka bari wani ya riga ka. Sai suna mana ba mutane ba, su ma annabawa akwai wannan tare da su. So yake sai ya fi duk annabawa tarin mutane gobe kiyama. Shi yasa ce ku haihu ku yawa. Ka gance arju an akuna aksarhum tabi'an yawmal qiyama. Kun ga mugun abin da ya shigo na kai da iyali, hadarin sa ya fi karo da wannan. Arju an akuna aksarhum tabi'an yawmal qiyama, na fi su yawan mutane a gobe alkiyama. In wani zai ce wai haihuwar yuyuyu Ta ina za a samu yuyu in baka bar in baka bar tafarkin da ya dora mu akai ba alisa? Amma in za ka bi ka nemi aure ta yadda aka tsara, ka nemi abinci yadda aka tsara, ka yi mu'amala da iyali yadda aka tsara, ko za ka haifi ai maka ba za a samu marasa tarbiyya ba, sai dai wanda wato wala'i ya hau kansa. Wannan kuma Allah haka ya rubuta shi shikenan. Domin izil mar'u lam yukhlaq sa'idun min al-azal laqad khaba man rabba wa khaba mu'ammalun fa Musa allazi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa allazi rabbahu fir'aunu mursal. Wannan shine in Allah ya halicci mutum bai nufinsa da arziki ba, to wanda duk zai masa tarbiya da wanda zai masa fatan alheri ya gama asara, ba zai nasara ba. Domin Musan da mala'ika Jibrilu ya raina, kaga Jibril ne raine shi amma kafiri ne, shine Musa Samiri. Musan da Fir'auna kuma iraina shine Kalimullahi, abokin zancen Allah. To kaga wannan ake kula. So da ka karkace wai za a haifi 'ya'ya yuyuyu, babu wani ɗa na musulmi yuyuyu. Abin da ake ɗora musulmi a kai shine ka sa a ranka kana so ka haifi ɗa nagari, sannan kai ka zama nagari. In ka zama nagari, ƙissar Annabi Musa alaihi salam da Khidir ta ba mu ansa. Hatta iza ataya ahla qaryati istadama ahlaha fa abu an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu qala law shi'ta latakatta alaihi ajra. Da aka warware sai ce wannan katanga kana tatahu kanzul lahuma daru kana li gulamaini yatimaini, nau'in su yara ne marayu guda biyu, wa kana tatahu kanzul lahum, a karkashi akwai taskar dukiyarsu da mai kula da su ya ajiye, katanga tana faɗuwa za a saci. Allah sa na gyara. Amma wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Abdullah dan Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ba wanda ya haife su ba ne, ba wanda ya haifi wanda ya haife su ba ne, ba wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi wanda ya haifi, hawa bakwai kirkinsa Allah ke bin zuri'ar ko yau haka yake, domin yana gaya mana wa kazalika najzil musinina. Duk wanda ya ce zaka haifi yuyuyu ya gaya maka zancen kawai, dawo kan wannan hanyar kai kirki ga yadda Allah zai maka. Kullun talla yake in yi alheri sai ce kazalika najzil musinina, haka nake wa mutanen kirki, kai kirkin kaga zai saba. Babu abin da ba shi da saɓani a duk abin da ka sani a duniya sai Allah. Duk wanda ba Allah ba za ka yi zaman saɓani amma ban da Allah. Kazalika najzil musinina. Sannan mahaifiyar na Maryam ta ce inni nazartu laka ma fi badani muharrara, ka sa burin ɗan da zaka haifa Allah zaka wa hidima da shi, ba wata harka ta duniya ba. Ta ce ɗan da na haifa zan bar maka shi na ‘yanta shi, kai zai wa hidima. Ta da ta haifa ɗa ta kai shi masallacin Qudus, ya dinga kulla masallaci yana buɗewa, yana share, yana zuba ruwa, ana ibada. Ita burinta kenan. Da Allah ya tashi ya ga kyakkyawan niyyarta, daman Allah ya ce man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, duk wanda ya kusanto ni ɗani ɗaya zan kusanto shi wato kamu ɗaya. Man taqarraba ilayya zira'an, wanda ya kusanto ni zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni zan zo da zan kusanto shi gaba guda. Man atani yamshi ataituhu har walatan, wanda ya zo min da tafiya ni da sassarfa zan zo masa. To sai ya mata haka. Ita hidimar masallaci kawai take so, amma da ya tashi sai kuma ba ta ya mace don ya jarraba ta, sai ta ce rabbi inni wada'atuha unsa, mace na haifa, wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi kowa sana wanda ta haifa, walaysa zakaru kal unsa. Yace inni sammaituha Maryama, na sa mata Maryam, wa inni u'izuha bika, ina nema mata tsari a gurinka, wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim, da ita zuri'arta ina nema wa tsari a gurinka daga shaytan. Mutum nawa ne suke wa ya'ya suke wannan? Shi Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu duk ɗan da ya haifa sai ya ɗaga shi sama, shana na maka wannan na roƙe ka kakka jarabe da shi a rayuwata. Tsari ake nema, ai san dan ba zai lalace ba, sai ka fara neman tsari wa Allah kada ya zama wani abu a baya. To duk wannan ba a nuna mutane sai a ce wai kawai su daina haihuwa. Sannan da aka yi mata haka, Allah sai ce fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan, sai Allah ya karɓe ta hannu biyu, wa ambataha nabatan hasanan, ya raya ta kyakkyawan raya, ta tashe ta kyakkyawan tashi, wa kaffalaha Zakariya, sannan ya ɗora wa annabi Zakariya amanar kulawa da ita. Sai ga karama, kullama da kala ha Zakariya al-mihraba wajada inda harizqa, qala ya Maryamu anna laki hadha, qala huwa min indillah.
Da ya shigo ya ga abin da bai saba gani ba, a ina kika san? Ta ce daga Allah. Da yake annabi ne yana da wata buƙata ba hasada, sai tuna wannan sai ya maza shi ma ce yana da wata buƙata gurin Allah. Hunalika da Zakariya rabba, sai roki Allah sai ce Allah ban haihu ba, ba na haihuwa, yi min kaza, yi min kaza, kuma Allah ya bashi. To da Ubangiji ya tashi nuna yanda ake wa mai kyakkyawan niyya wajen haihuwa, sai ya kaddara na Maryam ita ta Annabi Isa alayhi salam wanda yake min ulul azmi minar rusuli. To kaga yanda yake yi. Ita mai sharan masallaci take so, sai ya bata wanda su biyar ne a halittar Allah gaba ɗaya. Allah ya ce wa jihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabina. Kyakkyawar manufa ce ta bashi wannan. Kuma Allah yana gaya maka zalika najzil muhsinina. In ka kudire kana so haka zai maka abin alherin da baka taɓa tsammani ba. Amma waccan fikirar tunanin ba mai kyau ba ne, ba na musulunci ba ne. Ba zan gushe ba ina ƙara yaƙar wannan manufar, kuma ina yin addu'a. Ina yin addu'a da sunan Ubangiji wanda ba sai na gaya wa kowa ba. Duk abin da yake cikin wannan Allah ka tarwatsa shi. Wanda yake musulmi ne ya shiga bisa rashin sani, Allah ka shiryar da shi. Amma ba ran da wani mutum ya isa wa annaba zagon ƙasa wannan yawan da yake so ya zama bai same shi ba, wallahi sai ya samu. Gara ka zama da kai za a yi. In ka ƙi ma sai an yi, kuma ka tafi lahira ba ka da shugabanci. In dai annabi ne alsama kun ga damo farauto shi ake, ya zo gabansa ya ce da shi ya dabbo, ya ce labbaika wasu adaika, ya ce manta abudu, ya ce allazi fi sama'i arshuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil ardi sultanuhu wa fil jannati na'imuhu wa fil nari iqabuhu. Ya ce man ana? Ya ce anta rasulur rabbil alamin wa zainu man wafal qiyama. Shine gatan duk wanda ya je kiyama. An ka je kai masa masa baka da gata. So da ka mai hattara da bala'in da ya shigo mana, Allah ake kamawa. Ka bi abin da ya ce, kai kyakkyawan niyya, za ka ga abin da zai maka sai ya haura tunaninka. Allah taimake mu.
Ƙara maka albarka.
Kaga saboda muhimmancin kalmar da dai ya cire a sani da yana ma da ya zo nan sai da ya kawo duk isnadi kaza, har a ciki akwai Bukhari, duk sun kawo sun zo da wannan. Haka Annabi alaihi ya faɗa, wahayi aka yi masa, Qur'anin nan yana nan yana tafiya. Sannan ya ce arju ana akuna aksarahum tabi'an yawmal qiyamah, ina fatan in zama na fi su yawan mabiya gobe alƙiyama. Kuma hakan ne, Allah ya sa mana cikin mabiya na gari, Allah ya sa mana cikin da za su yi wa Annabi alaihi mu wato gudunmawa. Allah ya taimake mu. Ina ga wataƙila duk da kama iya tsayawa a nan kuma. Shine alƙalin kansa, gwargwadon ƙimar Annabi alaihi a zuciyarka shine gwargwadon ƙimar ka gurin Allah subhanahu wata'ala. Ai kowa shi ya san me yake ji, kowa shi ya san me yake ji. Abu ne a fili ai. Yanzu wanda na ba mu labari cewa babanmu Shehu Man Tijjani Ibn Usman na 'yan mota, kaga ai mace ce wacce take sayan rigima da kuɗinta, da kuɗinta take sayan rigima. Idan ta ji ana rigima kai sako-sako sai ta ce sayar mun, ta ɗau kuɗi ta baka ta tafi ita a yi rigimar da ita. Sannan sai ta ji wata tana cewa kaga wance ta karɓi kuɗi na bata biya ni ba, har yanzu ba a ban kuɗi na ba. Sai ta ce ina ne, faɗa min nawa ne kuɗin. Ta faɗa ce in wa kuɗin ki kaya min gidan sunanta kuma wace ce, zan je in karɓi kuɗi na. Sai ta shirya ta ɗaura ɗamara ta je ne ta saba a je a yi doke-doke da ita a duk abin da tana shiga unguwar ina ne gidan wane, gidan su wance. Wacce ta fara tambaya sai ta ce Sidiya, sai ta ce Sidiya, ta ce to na yafi. Ko gidan bata je ba ce tunda na biya kuɗin shi kenan tafi, amma ba zan ka ba in dai jinin annabi ce san ba yanda za a yi ne wani abu da ita. Sai ta haƙura. To Shehu ma Tijjani ana zaune kamar aka ana karatu lokacin in ya tuna ta sai ce wanda yake son ya je ya gaida mai ƙauna annabi zai zo ya raka ni in je in gaishe ta. Shi Ne kimanta annabi alaihi salam, kimanta annabi alaihi salam. Sannan mai sunan ba wasa a kansa, ƙaunaka da shi za ta sa ka girmama wannan suna nasa alaihi salam. Malam Atamma Allah ya ji kansa, muna yara sosai, in ya ji ka faɗi suna Muhammadu, ka faɗi wata kalma, in babba ne sai ya fito ya ga maka daga yau cire masa wannan suna in ɗanka ne. Ya ta faɗa ce ba a wulakanci ga wannan suna, ganin girma ne. Akwai Alhaji Hamma a nan unguwar shi, Allah ya ji kansa, ‘ya'yansa su Hamisu ɗin nan haka ya taɓa mun. Da la'asar muna zaune ƙofar gidan Hajiya Gwamma, akwai ƙaramin yaro sunansa Abubakar, ina yi masa wasa na ce kamo shi nan, kamo shi nan. Alhaji Hamma yana gefe ɗaya sai ya taso, sai ce mai wannan suna a gurin annabi su za ka yi wa wasan kamo shi? Sai ba a yi wa annabi haka alaihi salam, kar ka kuskura. Sai dai in ka same shi ka dinga ce masa ana nan ana nan, sai dai kai mara wannan ba, kar ka ce kamo shi nan, saboda girmama annabi alaihi salam. In malamai za su fassara tsawon Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, saboda an san gajere ne, ba sa faɗa sunan da Bahaushe yake faɗa wa mai wannan tsawon. Idan mutum ya zama baligin mutum magidanci amma tsawonsa bai fi na a zaune ba, sunansa da Hausa wada. To lai dan Mas'ud da haka girman sa yake, amma ba a fassara shi da wannan kalmar, sai da a ce mai tsawo kamar babban mutum daga zaune, saboda annabi alaihi salam kada a taɓa mutuncinsa alaihi salam. Abbas radiyallahu anhu shine dan uwan mahaifin annabi alaihi salam, ya musulunta yana tare da annabi, amma ran da aka taɓa tambayarsa da kai da annabi alaihi salam ya girma wani, sai ya ce annabi alaihi salam ya girme ni amma an riga haihuwa ta kafin shi. Saboda waccan kalmar akwai rashin girmamawa a ciki. To da haka ake wa annabi, sai Allah ya ga waɗannan to shine zai kimanta ka. Amma ka ɗauki abu kara zuba ba ka ɗaukan sa nauyi, ina akwai wanda baya taɓa baka, saboda annabi alaihi sai taɓa riƙe baka, ko yaushe zai ɗau baka sai ya alola. Akwai wani sahabi, ina jin Abdullahi bin Huzafata Sahami, an ce yana da kama da annabi alaihi salam. A bayan annabi alaihi salam sai na Abubakar yana khalifa, sai aka ce zai zo Madina. Ran nan ba a aiki ba a gwamnati, saboda zuwa kawai a tare, saboda kamarsa ta annabi alaihi salam, komai aka dakatar da shi. In aka ce annabi ya faɗi kaza, to an gama da wannan, kowa sai ya yi. Amma ya faɗa a yi tawili a ce ba za a ji ba ko kaza ko kaza, ba maganar imani. Kamar yadda yanzu ake ciki ake cewa 'yan mata wai iyayensu suna fama da su sai sun ɗora gashi wa an rasa yadda za a yi da su, ba annabi sai ya ce Allah la'anci wacce ta ɗora. In akwai imani an san darajar wannan annabi, akwai wanda zai wannan abu? Yana cewa ya yanke hukunci sai kowa ya yarda. To shine ɗan abin da zan iya faɗa maka dangane da wannan. Haka ake. Haka ake. Mutum ya samu tarbiyya. Muna ƙanana, Tijjani Sharif Allah ji kansa ya ba da aikin jaka wallet dozin 12 da suka karɓa sai suka yi masa hannun waƙa cika tashi aka cinye. Gidan da nake ciki yanzu lokacin akwai shago, yana tsohon gida, akwai shago a nan suke aiki. Da magariba muka tashi ni da shi muka shiga. Na shiga ni ne dama ne gaban gabara zan karɓi rigiman. Muna zuwa na tambaya dawa dawa aka ba, aka ce da wane da wane da wane da kuma Sharu Kabiru. Akwai a cikin gidan yaro kanin Tabawa, sunansa Kabiru, mahaifinsa Sharif ne. Aka ce da sun ce to tun daga gurin ana faɗa na ce to ban da shi, duk abin da ka ci ka ci lalas, amma sauran sai kun biya, amma na ko magana ba za mu ƙare maka ba. So haka muka taso iyaye suka ɗora mu a kai cewa haka ake wa annabi alaihi salatu wassalam, duk abin da ya shafe shi sai kaga girmansa. Haka za ka ga girman Madina, haka za ka ga girman Makka, haka za ka ga girman wanda yake da ruwa da annabi alaihi salatu wassalam, haka ake. Da kuma sa sunaye na abin da ya shafi annabi alaihi salam da zuri'ar gidansa, shi ma ganin girma ne da ƙauna. Amma da mutum ya ce ai sunayen wa'annan sun zama tsofaffin sunaye, sunan mutan da ne, to maƙaryaci ne wajen ƙauna. Da yanzu kuma haka ake ta yi.
Sai suna mai sarƙe shi ake so a sa, za a burge mutane, amma sunan 'ya'yan gidan annabi su ba sa cikin wanda ake buƙata a yau, sai wanda Allah ya taimaka. Sannan kuma ganin girman dai, kaga dai mai suna Fadima a ƙasar Hausa sunanta Binta, ma'anarsa Binti Rasulullahi sallama. Ita ma Bintan ba a iya faɗa, in an tambaya wani sunan ne sai a ce sunan 'yar ma'aiki ne, saboda girmama annabi alaihi salatu wassalam.
Kamar Hadiza.
Na'am.
Kamar Hadiza radiyallahu ta'ala.
Nana, haka ne.
Ana girmama ta.
Na'am?
Nace kamar kenan Hadiza.
Rajana, ita ce ake giwar mata. Ita kuma Aisha ana ce mata Indo.
To,
Wato inda so da ƙauna suke, shine ma'anar Indo.
wace ce ta annabi?
Ta annabi ita ma Fadima ce. Mai suna Amina kuma tako. Tako. Ba wanda ba shi da ruwa da ita, shine ta kowa, kowa ta amfane shi, wala musulmi wala kafiri wala kirikiri, ya sa faɗan da iwa duniya rana, kuma a kiyama shi zai wa duk halitta rana, shi yasa ake ce mata tako, ta kowa.
To,
Ƙasar Hausa ma nan Bahaushen mutum mutum ne mai hankali mai abu. Yanzu lalacewa muka yi, ba mu ɗauki abin da Bahaushe yake kai mai kyau ba, kuma an ɗora ma aka muna ta cutuwa ba mu sani ba, muna ba mu sani ba.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ja kwana. Ƙara lafiya.
Shine amin. Allah taimake mu dai, Allah taimake mu.
Sai bayani akan darɓa, ita yaya take ne?
Darba?
Eh.
Darba ita ce wacce take wuta a jikin dawa. In dawa ta kai za ka ga wani abu a gindinta yana fita kamar zuma farar saƙa a tace, yana ɗiga, yana ɗiga taro. In ka zo ka ɗiba za ka ji tana da zaƙi, ko ba zuma ba ce, ita ce darba. Da lokacin dawa in kakar da ta zaga tana ta zuba ana tarawa, sai ka cika ɗan kofi da ita sai ka dinga sha. To a wancan lokacin ita ce manno, ita ce take sauka kawai kwatanniya kwatanniya, masaki masaki, kwaɗi ba isha ya koshi. Sai kuma salwa, shine yanzu ake cewa da irin wannan fakarar da ake ɗan gasawa ake ce mata salwa. Amma nan ba ita ce, ba salwa ba ce, salwa ɗan shilan shine salwa. Amma ita fakara a larabci ba salwa sunanta ba, sunanta farruh. Farruh wannan sun ɗauka sun ɗora mata ba bisa daidai ba. Amin. Shi ma ta faɗakar da ne ganin girman annabi alaihi, shi ma akwai maganar wato hadisinsa alaihi salam. Idan ana karanta hadisin annabi alaihi salatu wassalam, shi ma suru ake. Imam Malik baya taɓa faɗa kalma ɗaya ta hadisi sai ya tabbatar Madina ta yi shiru. Ya ce baya haɗa kalmar annabi alaihi da hargowar gari, sai ya ji tsit sannan ya faɗa. In ya shi kenan. Kuma in za a karɓa sai an girmama. Akwai ran da wani ya zo a Madina ya tsuguna yana tambayar hadisi, ya ce waye wannan zai wa hadisin annabi su wulakanci? Ya ce aje a yi masa bulala 10. Sai aka ce masa alƙali ne, ya ce shi ya fi cancanta a ladabtar, in dai akan annabi ne alaihi salam, shi ya fi cancanta a ladabtar. Alƙali aka je aka yi masa, zai ce ina ma, sai kuma ya bashi hadisi 10, ya ce ina ma imamu zai ƙara mun 10, ya ƙara mun hadisi 10. To haka suke yi. Akwai ran da izo yana karanta wani hadisi mai tsawo, sai kunama ta saɗaɗo ta dinga harbinsa, ko ta bai ba, saboda yana ganin in ya yanke hadisin saboda wannan bai kyauta wa annabi alaihi bai ladabi ba, sai da ta yi masa harbi 16, sai da ya gama wannan hadisin sannan aka komo ta ita kunamar aka yi ta kanta, kuma aka duba ya masa magani aka kashe ta. To haka yake, girmamawa ce wannan. Da wanda ya shafi Allah haka yake. Akwai wani bawan Allah a nan Kano, babba ne, ya taɓa yin deputy gwamna amma ya rasu. Shi ma lokacin yana sakandare abokansa suke gaya mun suna makaranta, shine ladanin makarantar. Da asuba yana kiran sallah, tun da ya fara kiran sallah kunama take harbinsa, amma bai yanke ba sai da ya gama, saboda kai yau Allah ba daidai ba. To wannan shine girmama Allah. Dukkanin ku nan kun san shi, amma ya rasu. To haka ake yi, shine girma, shine wato yi wa annabi asma abin da ya kamata a yi. Da abubuwan hanyoyin suna da yawan gaske, suna da yawa.
Eh, wanda ya shafi Annabi sallallahu alaihi janibin nan ba kankane ba ne. Imam Malik ba akwai wanda ya zo ya masa duka ba, sharifi ne, ya dinka dukansa sai da ya samu lahani hannunsa daina aiki. Khalifa na lokacin shi ma sharifin ne, Banil Abbas, ya ce sai na ɗaukan maka fansa, sai ce ba ni ba. Ce tun daga ran da ya zo to ya ɗaga bulalar kafin ma ta je jikina, na gaya wa Allah na halitta masa jikina, ba na neman komai a gurinsa a lahira, domin zan ji kunyar annaba sai ce jininsa ya mun wani abinci na neman haƙƙi gobe kiyama gaban Allah a kansa. Annaba sai a gurina ya fi haka, sai ce ya bar masa. Ya ce da riba ba abin da za ka yi dole ka haƙura, haka kuma aka ƙyale shi. Haka ake. Amin. Kuma to a yanayi dai ya zama abin da ya zama, amma annabi sun mai kimarsa ta wuce inda duk ake tsammani. A gurin al'ummar da annabi suke da kima ba ƙaramin abu suke yi ba, ba ƙaramin abu ake ba. Amma yanzu zamani ya zo komai ya sani, sai wanda Allah ya taimaka, Allah ya sa yake da wanjin wani abu yake ganin girma, amma ba irin wannan ba shikenan. To da haka mutane sun zama dukkansu kamar angalala, ba su da nauyi saboda annabi su ba shi da matsayi a gurinsu. Eh, abin da ya shafe shi ba ruwan kowa da wannan, ya faɗa ba mai ɗaukan wannan maganar da kima. Eh, shi a kan kansa wanda yake jin nauyinsa alasa, wanda yake ganin wanda ya danganta da shi, shi ma yana da kima ya girmama shi, ba ruwan mutane da wannan. Babu abin duniya ma yanzu ya tsone wa mutane ido. Yanzu sharifi ya je gurin mutum ya ɗauko na bai ba shi, gobe koma sai fara zage-zage, shi wannan sharifan sun fi da namun mutane. Idan za a cika duniya da kuɗi, dala Amerika a dinga ɗaure ta rafa rafa sai ta cika duniya, in ka ɗauka ka ba sharifi wani abu ka yi, ba abin da ka yi. Man yashkurullah yashkur awwali ya taza wa dini fi baitihi qanna lahul umamu. Wanda duk ya gode wa Allah gidansa zai godiya, domin addini daga gidansa aka samu. Eh, daga gidansa aka samu. Ka gani? Saboda haka duk abin da ɗan adam zai yi ba zai iya biyan annabi alaihi ba wanda zai biya annabi alaihi abin da iya a duniya gaba ɗaya. To wanda ya shafe shi dan kai wata hidima ba abin da kai baka tsina na komai ba akan muƙabalin abin da annabi sai baka isa ba. Sai ka bayar kuma kana jin kunya cewa ni na yi amma ban ba ni da abin ma da zan musu. Ka kankanta abin a zuciyarka, ba ka ga girman abin da ka mallaka ba, kana musu wani gori kana kwakwara, kai waye? To yanzu abin ya zama sai a ce ma ƙarya ake ba a ba ma da su. To mu iyayenmu da kakanninmu sun ɗora mu akan ko Hassan da Usaini ne kai ne Hassan, wannan Usaini tare aka haife ku. In Usaini ya ce shi sharifi ne aka ce ka yadda. In an tace sharifin ne kayi muwafaka, in ba dace sharifi ba ne Allah ya ga girmamawa ka da Annabi alaihi salam, shikenan. Amma ka tsaya kana ja baka girmama Annabi alaihi salam. Haka ake. Allah ya taimake mu da mana mafaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan da Annabi sai kama shedan zai daure ɗin nan, wani hukunci ne na fiqihu a cikin sa? Eh? To an ce an ba da gari, wanne aka bani, Madina ko Maka? Sai an bani Maka da Madina ko? Har da birnin Kano ma, ita ma birnin Annabi ce alaihi salam. To hukuncin da masu fiqihu suka ce idan kana sallah aka ga wani abu mai cutatarwa, ai za ka tsaya ka buge shi, bai taɓa sallah ba, daga wannan gurin aka samu. Tunda sallar ya tsaya ya kama shi ya ɗaure sannan ya ci gaba da sallar sa alaihi salam. To shine hukuncin fiqihu wanda ba ku tambaya ba. Shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
يا سيدنا يا حبيب الله، رجعت منا إليك يا سيدنا يا خير خلق الله، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأسحاره وأنصاره.